A duk faɗin garin Kagarko da kewaye babu gini mai tarihi da kuma daɗewa kamar wannan tsohon masallaci. Limamin Kagarko, Sheikh Abubakar Imam Sambo, ya faɗa mana takaitaccen tarihin wannan tsohon masallaci na garin.
Wannan masallaci wuri ne wadda da kamar masu bautan wani Allah ba Allah ba shine kamar bautan gunki. To amma shigowan kakanninmu wannan wuri, sai Allah ya kaddari wannan wuri da ya zanto cewa wuri ne wadda ake bautan Allah shi kadai, wadda babu abokin, babu ana tare tashi da wani. Sai aka samu umarnin a ci gaba da sallah a wannan wuri. A matsayin wannan wuri kamar ƙofar fada kenan na Kagarko tun lokacin yaƙi.
Yaƙe-yaƙe.
Yaƙe-yaƙe irin na da. To a sakamakon wannan, kakanmu wadda ake ce mishi Malam Muhammadu, wadda suke tare da Shehu Abdullahi Gwandu a birnin Kebbi a ƙarƙashin jagorancin Shehu Usman Dan Fodiyo, sai ya ce to bari ya yi takakkiya ya tafi masarautar wannan wuri, tun da aka ce wannan ya shafi lardin Queen Amina.
Sarauniya Amina.
Yawwa, Sarauniya Amina ta Zazzau. Don kusan abubuwa da ta yi na da yana na a cikin gidaddajinmu, kamar yadda inda ta zauna a kewaye shi da duwatsu haka. In an cire wa'annan akwai wa'annan, sai a ce ai wa'annan inda Queen Amina ne ta zauna. To a wannan lokaci an je sai aka sami Sarkin Zazzau Abdulkarim.
Na wancan lokaci.
Na wancan lokaci, sai ba da dama magininsa wadda ya gina masallacin Zazzau ana ce masa Babban Gwani. Bi ma'ana yana da suna Muhammadu, sai ana ce masa Babban Gwani. To shine ya zo ya yi wannan gini, sannan ya gina wani masallaci a Birnin Gwari, wadda a tarihi aka ce iyakansu kenan. Amma a yanayin tarihi sai muka ji an ce akwai wani a Bauchi.
Allah ya gafarta malam, ya matsayin wannan tsohon masallaci na Kagarko a gare ku yanzu?
Masallacin na a yanzu ana raya shi da hamsu salawat. Sallolin nan duka guda biyar sai an kira sallah, an jam'i a ciki. Sannan wuri ne wadda ana karatu na ilimi a ciki. Wuri ne wadda tun kakanni da iyaye ana karantar da ilimi, musamman ana tafsirin Alkur'ani da watan azumi, sannan ana karatuttuka wadda kuma mukan haɗu a wannan wuri duk shekara na Almuharram a yi addu'a ma gari da ƙasa duka, Allah ya zaunar lafiya. Sannan su magabata da suka asasa wannan, muka riƙa yi musu addu'a, Allah ya jaddada musu rahama.